Assalamu alaikum jama'a, musamman na wannan group ɗin namu mai albarka. A kwanakin baya an ta wata husuma ko in ce wata jayayya tsakanin wata baiwar Allah Munirat Abdulsalam da wani tsohon ɗan fim kuma mawaƙi Musbahu Ahmad, inda wannan baiwar Allah take sanya hotuna da bidiyo wanda ba su dace ba, ya mata nasiha, ya mata jan hankali, yake cewa a fito a yi gyara. Amma wannan baiwar Allah ta fito ta dinga cin mutuncin Malam Misbahu, ta dinga yin Allah wadi da gyaran da ya mata, har tana ce masa shege ɗan iska. Yana ganin ita a tunaninta tana ganin dan tana ɗaukaka a intanet tana samun masu kallo ko da yi mata comment take tunanin hassada yake mata. To amma inda na ji daɗi da ya mata gyara a lokacin ta fito ta hayaniya, sai ya nuna ya san abin da yake, sai ya mata shiru. To gashi ba gane ba nisa aka yi lokaci ya ɗuli ba. Gashi Allah ya nuna mata cewa abin da ya yi mata gyaran a kai gaskiya ne. Domin yanzu a haka abin da ake ciki a satin nan, an samu wani ko wata ya saci wayarta ne ko ya yi hacking ɗin account ɗinta na Facebook ne ko wani abu dai makamancin haka, ko kuma ma maƙarƙashiya ce na kusa da ita ne suka yi, an samo wasu hotunanta wanda ba ita ta bayyana ba an sa su a intanet, waɗanda ake cewa har sun fi na da muni. Wanda kun ga jama'a, da a ce a lokacin da Malam Musbahu ya mata wannan tunatarwar, ta karɓi wannan tunatarwar hannu biyu-biyu, ta yi amfani da ita, da ba mamaki gaba ɗaya mata ƙauracewa yin waɗannan hotunan da ba su dace ba, ba ma sanya su a cikin manhaja ta intanet ba, ita a kan kanta sai ya zamana ta ja jiki da su. To amma kasancewar ta yi jayayya da gaskiya, gashi yanzu ɗazu na ga bidiyonta tana kuka, har tana cewa sai ta kashe wanda ya yaɗa wannan hotunan nata. Tana cewa in kuma ta kashe shi ta kashe kanta. To kaga me gari ya waya kenan. Da a ce sanda aka gaya mata gaskiya ta karɓa hannu biyu-biyu, da hakan bata faru ba. Da haka ba wannan ba wai jayayya nake nema ba, ko da wannan saƙo zai je gare ta. A'a, ya zamana ita gaskiya idan an gaya wa mutum, idan shi a lokacin bai gane ba, to kar ya Allah wadai ko ya ci mutuncin wanda ya gaya masa, ya tsaya ya nazari. In Allah ya daga zuwa gaba mutum zai gane cewa gaskiya aka gaya masa. To Allah ya datar da mu. Da haka ba iya ita kaɗai ba, duk wanda aka faɗa wa gaskiya sai ya ƙoƙari ya karɓe ta hannu biyu-biyu, ko da bai gane ba ya godiya. Domin duk wanda ya ce maka gyara yana son ka ne, yana ganin mutuncinka, wanda bai damu da kai ba, ba ma zai saurare ka ba. Allah ka sa mu dace.